Zuri'a Biyu, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 9. A littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda in na same ki zan nuna wa duniya akwai soyayyar gaskiya a duniya, zan jure komai a kanki, zan bauta miki, zan zama bawanki, zan yi miki duk abin da kike so don in faranta miki, ko da kuwa hakan zai kuntata mini. Farin cikin ki yafi nawa, zan iya sadaukar miki da komai a duniyan Allah. Ina zan ƙara ganin ki kyakkyawa mai kyawun komai da komai, kin kai a soki, kin kai a bauta miki. Na yi alkawari zan nemo ki, sai na cusa soyayya ta a zuciyarki ko ta wani hali da yardan Allah. Farida, ya faɗa a hankali kamar mai koyon magana. Murmushi ne ɗauke a fuskar shiga kuma hawaye da ke bin idanuwansa. Idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. A ƙarƙashin ɗaukar nauyin members na da masoyanmu daga cikinsu mutane 10. Kallon juna waɗanda ke wajen ke yi suna kallon shi, tambayan juna suke ko me ke damun abokin aikinsu, don ba su taɓa ganin shi a wannan yanayin ba. Sun dai lura ya ɗan canza kwanakin nan. Ko da suna hira baya cika sa musu baki, ko kuma ya yi nisa cikin tunani ai ta mishi magana ma bai san ana yi masa magana ba. Dini, ɗaya daga cikinsu ya kira shi. Ina, he is lost in talk. Bai ma san ana yi ba, sai murmushi kawai da yake ta faman zabgawa kamar sabon kamo a hauka. Hawayen ma zuba yake babu ƙaƙƙautawa. Taɓa shi Ismail ya yi da ƙarfi ya ce, "Me ke damunka ne, Dini? Lafiya kuwa? Ka tsorata mu fa, faɗa mana me ke faruwa." Dini ya murmushi ya ce, "Ba za ku gane ba, ko da na muku bayani, babu abin da za ku fahimta." Wani daga cikinsu ya ce, "Ina fa za mu gane, ga mu nan ƙidahumai ba? Da an maka magana sai ka ce ba za mu gane ba, ka yi magana in dai za mu gane, ɗan rainin hankali kawai. Banda shiriri ta ka samu a gaba ka ta kuka ko ka ta dariya, kuma daga mun tambaye ka me dalili sai ka ce wai ba za mu gane ba, saboda ka maida mu shashashai. Duk cikin mun nan babu wanda bai da ilimi. We are all mature, kaga kuwa babu abin da zai hana mu gane matsalarka." Dariya Dini ya yi riƙe kai ya ce, "I am in love, a serious true love. Zan tabbatar muku cewa true love yana nan. Ina son Farida so mai tsanani." Ismail ya zaro ido waje ce, "Allah ya sama ba Farida yar gidan Alhaji Almustapha ba, wacce muka yi zancen ta kwanaki da suka zo. Ita kuwa akwai wata sarauniyar mata da ta ci sunanta ne? Ta cancanci a sota so mai tsanani da tafi Farida ne? Paris." Gaba ɗayansu suka firfito da idanuwa waje har da masu ihu a cikinsu. "Wace Faridan? Wai Paris mara mutunci wacce ma bata san mutuncin mutane ba, wacce ta tsani ta buɗe ido ta ga talaka, shine zaka ce kana so, kana talaka ɗan talaka? Come on. Kana nan a mazauninka na waita a park? Haba, haba." Ya girgiza kai ya ce, "Lallai ka ɗebo da zafi, ashe kuwa za ka mutu da santa, don kuwa in ka nace da santa tsab za ta kai ga kushewa. Farida, ha," ya kwashe da dariyan iskanci na zolaya. Yan wajen suka fara zolayan shi da gaya masa maganganu, ya kusa mutuwa ma in dai kan son Paris ne ya ɗaura wa kanshi. Wato daga zuwan ta wannan wurin har ya biya ƙwalla faran shi akan ta, lallai baya da hankali. Dini ya ce, "Ba zan iya daina santa ba, ya zan yi in yaƙice ta a zuciyata? Hakan yana nufin cire zuciyana ne gaba ɗaya matuƙar na ce zan cire ta a raina. Zuciyata manne take da ta Faris, in ka ga na daina santa to na mutu ne, ko ta ban ko kuma bana ganin inda ta yadda ma za a yi a ce na daina santa. Ko ka taɓa ganin inda mutum ma ya rayu babu jini a jikin shi? In har mutum yana rayuwa babu jini a jikin shi, to zan rayu babu ita. Matuƙar kuma mutum baya rayuwa babu jini a jikin shi, haƙiƙa ba zan yi rayuwa matuƙar babu ita ba." Wani daga cikinsu mai suna Tukur ya ce, "Lalle kuwa ashe kana da babban aiki a gabanka. Bai zo ba, bai kuma wuce ba. Allah ya kawo maka da sauƙi." Ɗayan ya ce, "Ma ji magani, abin ne tsohuwa da ranta. Muna nan za mu ga inda za ta kaya, namu dai ido, mu ‘yan kallo ne, babu ruwanmu. Muna nan za ka zo ka yi kuka da idonka akan son wacce ma bata cancanci ba a sota. Ƙarshe ma sai ta kassara ka, ta mayar da kai abin tausayi kafin ta barka. Lokacin kuma lokaci ya ƙure maka." Shamsuddin ya ce, "Ba zan taɓa gajiya da son Farida ba, ko da me za ta yi mini, ko ta cutar da ni, ko min wulaƙancin da za ta min, ai tukuicin soyayya ce ko?
Kuna nan za ku ga ikon Allah, duk tantirancin da kuke cewa tana da shi, sai na yi winning soyayyanta, zan canza ta in mayar da ita abun sha'awa. Dariya suka fashe da shi har da fafatawa. Umar a cikinsu ya ce, "Bari mu wuce wajen aiki, na ga zancen nan naku ba karewa zai yi ba, kuma gashi mutane suna nan. Za mu gani dai mu kan." Ya bar wajen. Ismail ne kawai da ya tausaya mishi, tashi Tukur ma yayi ya ce, "To, kaga tafiya na ne kan. Bari in duba ko an gama aikin can." Dama da safe ne ma suna zaune suna jiran a gama girki su fara aikace aikacen su, kuma gashi har mutane sun fara hallara. Karfe 10 mutane ke fara zuwa wurin, sai 12 na dare, sai dai kan suna yin shift ne, ba kullum suke zuwa ba. Ismail ya kama kafaɗan Dini ya ce, "Abokina, don Allah ka yaƙi ce yarinyar nan a zuciyanka, ba ta da wani rekod mai kyawu. Duk wanda zai maka zancenta ba magana mai daɗi zai faɗa maka ba a kanta, kuma ba za ta taɓa son ka ba. Yarinyar ta tsani ta buɗe ido ta ga talaka, ba ta ɓoye ƙiyayyanta ga talaka, har ikirari take da tana da iko da ta kashe dukkanin talaka don ta tsane su. Yaushe za ta saurare ka? Don Allah ka kama kanka, ka ja mutuncinka. Ka ga matan nan kyawawa ga sunan da dama suna nan wanda suka fita komai da komai suna son ka, kana yi musu wulaƙanci. Sai mara mutunci kawai ka je ka ce wai kana son ta. Dan Allah dan Annabi ka bar wannan maganar ma, ka mance da shi, kaji?" Shamsuddin ya daga jajayen idanuwan shi ya zuba ma Ismail. Take Ismail ya shiga taitayin shi. "Ismail, duk inda na so in cire Farida a raina na kasa. Duk motsin da zuciyata za ta yi akwai Paris a cikinta. Tun ranar da na fara ganin ta zuciyana na bai kwanta ba, ko da ma me za ta yi min ma na ji na gani ina santa. Haka Allah ne ya ɗora min santa, ba yadda na iya. Na yadda jarabawa ta ce. Jarabawa ce Ubangiji ya min da san da nake mata. Ka taya ni da addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da shine fi alkhairi. Insha Allah zan taya ka tunda ka ce na taya ka. Allah ya kawo maka abin da sauƙi ya kuma takaita maka wahala. Gaskiya na tausaya maka, mu je mu fara aiki, lokaci ya tafi. Suka tashi dukkaninsu don zuwa wajen aikinsu. Ismail, Shamsuddin ya kira sunan shi. Bai amsa ba amma ya mayar da hankalin shi Shamsuddin ɗin. "Don Allah ka taimaka min ka samo min nambanta in akwai inda ka san za ka samu." Shiru Ismail ya yi kafin ya ce, "A ba damuwa, zan bincika, insha Allah za a samo ma. Thanks for understanding." Shamsuddin ya faɗa ɗauke da murmushi akan fuskarsa. Haka kawai ya ji sauƙi a zuciyar shi tun ma ba a samo mishi namban ba. Ya ƙara samun hope, daga zero hope ya dawo five hope. To haka dai. Farida ta fara jin sauƙi, fuskanta ya ɗan washe sosai, jan idon nan nata ma ya rage kaɗan, shi ma yana dai washewa a hankali. Duk kwanan duniya takan tsine wa Abdulkadir fiye da sau 20 ko 30. Ba ta da fata kaman Allah ya haɗa su wata rana ta rama abin da ya mata. Ta kira ya riga da ya gama da ita, ya yi mata cin mutunci da ba za a taɓa mata ba. Tunaninta ta fita ma take, tana ganin kaman kowa ya ji abin da ya haɗa su. Ta ce, "Na san talakawa da shegen rainin hankali da kidahumanci. In suka neme ni su raina min hankali zan taka su ne, zan ci mutuncin duk wanda ma ya shiga sabgata. Babu ni babu zaman inuwa ɗaya da talaka har abada." Ita kaɗai take magananta a bakin madubi tana kallon kanta yayin da take magana. Ta jima tana kallon kanta kamar ma inda ta saba a koda yaushe, tana yaba kyawun da Allah ya mata. A cewar ta tafi ƙannenta kyawu sosai. Ita kaɗai take wannan tunanin a cikin zuciyarta. Duk da su suna kama da iyayen nasu, ta gama ƙarewa kyakkyawan jikinta da ya sha hutu har ma ya gode Allah kallo, ta koma ta kan gado ta yi zamanta. Waya ta ɗauka ta danna kira zuwa kicin. Larai ce ta zab ta taho da sauri. Ta ce, "Salamu alaikum." Paris bata amsa ba, ta ce, "Ina buƙatan pepper soup ɗin catfish. Na baki nan da mintuna 10 kuma idan ya wuce to." Kawai sai ta kashe waya. Shiru Larai ta yi da waya a hannunta tana tunanin yadda za ta yi pepper soup a 10 minutes. Ganin tana da ɓata lokaci ne a tunaninta, kawai sai ta ajiye wayan da sauri ta fara ƙoƙarin haɗawa. Ta san gamuwanta da Paris in bata gama in time ba akwai matsala. Ta fara ƙoƙarin ciro kifi daga cikin freezer, ya ƙi fita saboda ya yi block sosai. Sannan ta saka wuƙa kafin nan ta samu ta yanka ƙanƙarar ta cire shi. Ta saka shi a cikin ruwa don ma ya ɗan sake kaɗan kafin nan ta miƙa kayan miya. Kamun nan ta niƙa kayan miya. Ta ɗaga kai ta kalli lokaci ta ga har ta ci mintuna 4. Ta yarfe hannuwa ta ce, "Na shiga uku." Ji take kamar ma ta fashe da kuka. Ta ɗebo kayan miya, sai ta tuna akwai kifi da ta yi shekaran jiya ba a cinye ba. Ta ɗauko da sauri ta saka a microwave.
Ta ɗumama tana hamdala. Faris ɗin ce ta saka ta ta yi mata sanda ta gama ma ta kawo, wai ba za ta ci ba don ta daɗe kafin nan ta kawo abun nan ɗin. Sanda ta haɗa mata zaƙin zagi da cin mutunci kafin nan ta sallame ta da kifin. Allah ya taimake ta ma Fa'iza ce kawai ta ce. Ta saka plate ɗin ta ɗora a kan tire, sanda ma ta kalli time ta ga saura mintuna 2 ya cika, ta sauƙi ajiyan zuciya ta shiga ɗakin Faris ɗin da sallama a bakinta. Time ɗin Faris ta kalla ta ce, "Kina nufin ma har kin gama pepper soup ɗin a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin? Ki ce dai kin min girkin iskanci. A minti nawa ma kika dafa?" Larai ta sun koyar da kai, gabanta na faɗuwa. "Mintuna 10 kika bani Hajiya, shine na yi ƙoƙari na gama akan lokaci." Larai ta faɗa muryarta a sanyaye. "Na san minti 10 na baki, amma ai ban ce ki min girkin iskanci ba. Matso kusa da shi in gani. Wani girki ne na minti 10?" Ita da kanta tana jinjina girki a mintuna 10 da ta bayar da kanta. Larai ta ce a ranta, tsabagen iskanci ne, ashe ma ta san ma bayan da za a yi girki a minti 10, don tsabagen kaskantar da na ƙasa da kai shine ma za a sa a yi mata a mintuna 10. Za ta dai wuce minti 10 sai ta yi halin ma da nata na wulaƙanci. Ba halin ta furta ma Faris wannan magana a cikin ranta take furtawa. Ta mata wulaƙanci da yamman nan, ko mu ce da yammacin nan. Kawo mata kifin ta yi gabanta, ta buɗe cokali, Faris ta ɗauka ta gutsuri kifin tana yamutsa fuska, ta kai bakinta don ta tabbatar ya nuna. Jin ya nuna yasa ta ɗibi romon ta sha tana jinjina mintoci da aka yi girkin. Ta ɗauka ma za ta ji bai nuna ba ko yana ƙarni. Ta samu ma hujjan wulaƙanta Larai ɗin da tushe, sai kuma ma bata samu dalili ba. "Ki aje kifin ki ɓace min a ɗaki mana malama, kin tsaya min ƙerere a gaba kamar ma soja. Ni iskanci ne bana so, sai an gaya miki abin da zaki ne kullum sai ka ce dabba. Allah ya sauwaƙe." Da sauri Larai ta ajiye ta fice a ɗakin tana cewa, ga ki nan dai babbar dabba wacce na bata san darajar mutane ba. Kwanan Faris 7 a gida ba ta fita ko tsakiyar gida sai yau. Ma'aikatan gidan sun ji daɗin hakan sosai, ji suke kamar ma ta dawwama a ciki don suna samun sa'ida sosai. Don kwanakin nan Larai kuma ji take kamar ma tana cikin prison. Allah Allah take Faris ɗin ta warke ta fara fita ko za ta ji sauƙin izayan da aikin da take sha da zagi da cin mutunci. Ta yi wanka ta saka riga da siket ɗin atamfa, ba ta ɗaura ɗan kwali ba. Ta yafa ƙaramin gele, ta saka baƙin gilas, ta fito don zuwa makaranta. Hajiya Amina na zaune a dining suna karyawa da sauran mutanen gidan Faris ta fito. Baka jin komai sai ƙaran takalma da ta ɗaga bakin ƙofa. Baka jin komai sai ƙaran takalmanta daga bakin ƙofa, kana jin ƙamshin turaren da ta yi wanka da su. Fuskanta tayo ta tas-tas kamar ma babu abin da ya same ta a fuska. Kan dining ta wuce direct ta zauna ba tare da ta gaishe da mominta ba. Ta fara ƙoƙarin zuba abinci, ta ɗaga kai ta kalli ƙannin na ta ce, "Don ubanku ba a koya muku gaisuwa ba ne? Ko ɗaki ɗaya ma muka kwana?" Ba wanda ma ya ɗaga kai bare ma ya kalle ta a wajen. Ta fara balbala masifa, momi ta ɗaga hannuwa ta ce, "Kin ga ya ishe ni, kar ki fito ki ɗaga mana hankali, muna karyawa cikin kwanciyar hankali. Akan me za su gaishe ki? Da kika fito kin iya gaishe ni? Ko in kin girme su, ni ma kin girme ni ne? Ba ki iya gaishe ni a matsayin uwarki ba, sai ki expecting ƙannenki za su gaishe ki? Nonsense. Kar ki kuma buɗe baki ma a nan in ba za ki ci abinci ba, you can live ba dole ba." Baki Faris ta turo ta ce, "Dama na sani ke ce mai goya musu baya su raina ne." Ta miƙe ta bar dining ɗin ta ce, "Bari ma in bar muku abincin tun da dai ba so kuke dama na ci ba." Tana fita compound ɗin gidan ta lailayo ashar kan uban can. "Idi, Idi!" Ta fara kwala mishi kira da ƙarfi. Ai da gudu Malam Idi ya fito daga bayan gida riƙe da ta zugen wando, ko tsayawa ɗaura ma bai yana riƙe da ita hannunsa. Jin muryar Faris tana kwala mishi kira yasa ya haura da sauri. Ya haƙura ma da bayan gidan da yake, ko tsarki ma bai tsaya na kirki ba ya fito. "Gani gani Hajiya," ya faɗa cikin rawan jiki. Ga ƙibi guda guda biyu a bakin shi wanda ma ta cire mishi haƙora, akwai giɓin a wurin. Ran Abdulkadir ya ci ubanta ranan shine gabaki ɗaya abubuwa suka mata zafi. "Me zan gani haka?" Ta faɗa tana nuna masa, tana nuna motanta. "Me ya faru Hajiya?" Ya tambaya yana matsowa kusa da ita. "Kai fa Idin nan fa mugun ɗan rainin wayo ne. Tambaya na ma kake yo? Uban me ma ya hana ka wanke min mota?"
Hajiya, ki haƙuri, na ga baki da lafiya ne kwana 2, ban ma san ma kin warware har zaki fara fita ba, ya faɗa. Kan uban can, dan bana fita sai ba za a wanke min mota ba. Wai ma tukunna ma karka ce min ma tunda na fara ma ciwo ma baka wanke mota ta ba ko ɗaya a cikin nawa ba. Tana magana tana yatsi na fuska kamar ma ta ga wani abun kyama. Eh eh Hajiya, dama dama magana yake ya kasa riƙo kalma ɗaya guda da zai faɗa mata tsabagen tsoron abin da zai je ya dawo. Na baka minti 5 ka wanke min mota, in ba haka ba Ta ƙarashe magana tana duba agogon hannunta. Hajiya, minti 5 yaushe zai isa a wanke mota? Kana cin lokacinka. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Wani farin kujerar roba da ke wajen ta zauna a kai tana latsa wayanta. Idi ya ɗauko omo da soson wanke mota. Da sauri ya ɗebi ruwa ya fara wankewa da sauri, ga bayan gidan ma bai ma ƙarasa ba, ya matse shi sosai, dama kuma shigan shi kenan ta fara kira. Allah ya taimake shi ma ya ɗan yi abun nan ɗin kaɗan. Ya dai gama a minti 5 ɗin, kasancewar babu datti a jikin motan sosai. Shi yasa ma yana shashafawa yana watsa ruwa ya kammala. Time ta kalla tare da miƙewa don yi wa Malam Idi rashin mutunci, ta yi rashin sa'a ya gama wankewa yana ƙoƙarin tattara kayan aikinsa. Cikin takun ƙasaita ta ƙarasa wajen, ta yi bal da bokatin ɗin da ke jikin motan, ta buɗe tare da shiga. Har za ta tada motar ta leƙa kai ta ce kai. Bata jira amsan shi ba ta ci gaba da magana. Daga yau ina son kullum kwanan duniya ka dinga wankin motoci na duka huɗu. Ko zan fita ko ba zan fita ba. Dukkaninsu nake son a dinga wankewa. Na yi magana na ƙarshe, duk ranar da aka saba kuwa zan hukunta ka daidai da laifin da kai. Tana gama faɗar mishi magana ta tayar da motanta. Dama Malam Bello ya buɗe gate ɗin tun kafin ma ta shiga mota. Fi ta figi motan ta yi gaba abunta. A jiyan zuciya Malam Idi ya ce Allah ya haɗa ki da daidai ke fiye ma da rannan shegiya mai halin kafirai. Ya koma bayan gida abun shi, dama kashi ta masa masa. Shamsuddin sun tashi a wajen aiki suna takawa a hankali don samun abun hawa. Ismail ya ce, abokina, gaba ɗaya fa ka canza, ka dawo wani shiru-shiru da kai. Kar dai duk zancen Faridan nan ne ya dawo da kai haka sallan kullum sai ka zama to suru-suru. Ajiyan zuciya Dini ya sauke ce, Ismail, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na kamu da san yarinyar nan fiye da inda kake tsammani. Na rasa inda zan gaya mata, na rasa ta yadda zan yi. Na rasa ta ina zan ganta, ban mata magana ba, ba zan ji daɗi ba matuƙar har ban ganta ba. Please dan Allah, ko akwai wani taimako da zaka iya yi mini? Ya ƙarashe maganar shi da tambayan tare da langwabar da kai abun tausayi. Jinjinawa Ismail ya yi can ya nisa ya ce, ba matsala, zan bincika maka nambanta. Ina ganin in na yi maka hakan ma ai na taimake ka ko? Sosai ma kuwa ka taimake ni, ka gama yi mini abu mai matuƙar wahala, sauran kuma I will try my lucky. Kana ganin ma za ta so ni ba? Ya tambayi Ismail tare da zuba mishi ido, sai ya zama ma kamar wani wawa wawa. Ismail ya ce, come on please, kamar ma da kanka, ka mayar da kanka soko akan mace fi sabilillahi. Kai fa ka ce zaka iya neman santa, ko wani irin wulakanci ma za ta maka. Ka ce zaka jura, ko har ka manta ne? Tunda dai kaga zaka iya, ai sai ka gwada ko? In mutum ya ce zai haɗiye gatari, sai ka saka mishi ƙota, iya taimakon da zaka sai ka riƙe mishi ƙotan, iya taimakon da zaka yi mishi kenan. Saboda haka ni ma iya taimakon da zan yi maka, zan nema maka nambanta, sauran dabaran kuma ya rage ga mai shiga rijiya. Da ganin inda Ismail ɗin ke magana ka san ran shi ya ɓaci. In ya san rashin mutuncin Faris, ya san abokin nashi wahalan banza ne ma zai sha, babu abin da zai samu. Shamsuddin da maganan Ismail bai yi tasiri a cikin ran shi bai ce babanta mutumin kirki ne, ga fara ga abun ga shi da son jama'a, dama kuma hakan take, dama ita ma hakan take. A har tambaya na suna na yi kuma ya bar min canji. Ismail da takaici ya biya gama kamawa bai ma samu daman amsa mishi tambayansa bai ci gaba da tafiyan shi har suka samu mota. Kwas kwas kwas, ƙaran takalmin Faris mai mugun tsini kenan ya karaɗe cikin lecture hall ɗin. Gaba ɗaya hankali ya dawo kanta, sai ajin ya ɗau hayaniya a hankali, kowa ke faɗan albarkacin bakin shi. Wasu su ce tana burge su, wasu kuma zagin wulakanci da jiji da kan da take yi suke zaginta. Kanta na sama, tafiya take kamar ma wacce take tafiya a mai ma za mu ce ne. Tafiya take tamkar mai koyon tafiya, tafiya take tamkar wacce ke beauty contest, har ma ta isa wajen zaman su ta ɗaga abin rubutunta ta zauna. Baki da kirki Fatima, daga zuwa gaishe ni sau ɗaya shiru, ko leƙe ni ma baki ƙara yi ba.
To ko leƙo ni ne, amma kan ko leƙe ni ma baki sake yi ba a karbuta. Gaskiya ba kya da kirki, kuma ma kin canza sosai. Magana take a hankali. Babu mai ji, amma zaka dai ji alaman magana suke yi. Fatima ta ce, a'a, a hankali, ke baki san ma akwai malami a ajin bane? Ki bari mana in ya fita ma yi magana. Kan Fatima na ƙasa don makar malamin ya ganta kuma ya fahimci cewa ita ta yi magana. Paris ta ja tsaki da ƙarfi sanda ma ƙaran ya karaɗe cikin ajin. Ta ƙara da cewa, to sai me in ya ji ɗin, shi ɗin banza, shi me zai yi min? Matsoraciyar banza kawai, kina ban ma haushi wallahi da wannan tsoron naki. Har ta gama sababinta Fatima ma bata amsa mata ba. Bayan sun fita daga lectures ɗin, Farida ta fara bata labari. Ke, Daddy ya ce muna yin hutu fa in zaɓi ƙasashe daga cikin ƙasashe biyar da nake son zuwa, kuma duk abin da nake so zai siya min, amma kin san me ya ɗaure min kai? Kai kawai Fatima ta girgiza mata alaman a'a. Farida ta ci gaba da cewa, ya ce sai in zan yarda da duk abin da ya zartar a kaina, in zama mai biyayya. Abin da na kasa ganewa kenan. Da na ce min bayani sai ya ce in lokaci ya yi zai gaya mini abin da yake nufi. Fatima ta jinjina kai ta ce, to me kenan yake son ki bi? Allah ya sa wanda zaki iya ne, don na san halinki ƙawata, sai a hankali. Gaskiya dadinki yana son ku sosai, yana shagwaɓa ku, duk abin da kuke so shi yake muku. Ni kam daɗi na akwai zafi abunka da tsohon soja. Paris ta keɓe baki ta ce, point of correction, yana so na dai, ba yana son mu ba. Ni kaɗai yake wa haka, baki ga Fa'iza motanta guda ɗaya ba ne, nawa huɗu, ko momi mota ɗaya ne da ita. Fahad kam da ƙyar ma aka siya mishi wani ƙaramin Ferrari, sanda ma na saka baki ma na roƙi Daddy. Ke kan bari ma kawai dai, wallahi Daddy na mugun sona. Sai ki rantse ni kaɗai ya haifa, ko Salim ma ƙarami ba a shagwaɓa shi kamar ma ni. Ke har momi ma ba ta samun lokacin shi da soyayyar shi kamar ni. A kaina sai su yi faɗa sosai, ina gefe ina jin daɗi. Kwanaki can Daddy har marin ta yi a kaina, kuma ma ko tausayi ma bata bani ba, dan abu kaɗan ma sai ta wani cewa za ta mare ni. Ran da ma ya rama min ma ba ƙaramin daɗi na ji ba wallahi ni ma. Fatima ta zaro ido waje ta ce, Paris, kina da hankali kuwa? Har fariya kike yi da iyayenki sun yi faɗa a kanki ta dalilinki, har kina cewa kin ji daɗi, ai kuwa dai kin yi asara in har mahaifinki zai mari mahaifiyarki a dalilinki. Kai Paris, wallahi kina da babban matsala, kina buƙatan gyara a rayuwarki. A matsayina na ƙawarki ya zama dole in gaya miki gaskiya komai ɗacinta. Ki wa kanki faɗa, kin kai kusan kimanin shekaru 20 yanzu. Kwanan kwanan nan aure zaki, ki tare a gidan wani. In kika ci gaba da wannan halin ba za ki ji daɗin zaman aure ba. Babu mijin da zai iya yin halinki, wallahi babu mijin da zai iya da halinki. Ki tuna ke ma haihuwa zaki, in ƴaƴanki suka yi miki haka saboda Allah zaki ji daɗi? Ki yi tunani. Hannu Paris ta ɗaga wa Fatima ta ce, ke malama, ya isa haka, ba na son iskanci da cin fuska. Ina ruwanki da zaki wani zage kina da zaki wani dagewa kina ma gaya min baƙaƙen maganganun banza? Daga hira sai ka ce ma dama can ma kina neman ki samu dama ki zage ni. Iyayenki konawa da zaki wani zage kina min ma wa'azi. In wa'azi kike so ki tafi masallaci ko kuma ki bari sai ranar Juma'a, yau ranar Monday ce. Har ma kina zancen miji, kina maganin akwai namijin ma da ya ma isa in so shi ne, bare ma in koma gidan shi da wai aure ya nemi ya kamin mare ni. Wuce nan da Allah, ban ga ma namijin ma da ya isa ma in aure shi ba. Aikin banza, aikin wofi. Fatima bakin ta buɗe don mamaki ta miki ta ce, Paris, ba zan gaji da gaya miki gaskiya ba, in har ma muna tare sai dai ki wacce ma zaki, kin ga tafiya ta. Rayuwanki ne, kina iya yin yadda ma kika ga dama da ita, babu mai ce miki dan me. Ta fara tafiya, Paris ta ce, wallahi kina da iskanci Fatima, to me ma na tafiyan? Muna hira, na ji kuma na gode, sai ki dawo mu ci gaba ma da hira. Ai wannan chapter din close, dan ma ban miki hiran ba. Da ma ban miki hiran ba, da ba baki samu daman gaya min wasan ranki ba. Da ke fushin nasu ba nisa yake yi ba, Fatima ta da ta zauna ta ce, ke din ce ai akwai kayan takaici wallahi. Paris ta ce, ke dalla ya isa haka, kina da mita kamar ma tsohuwar tsohuwa. Ba na ce ma an kashe chapter din ba, me kuma ma na saka ne a gaba kina ma min magana da kika ga dama kamar ma wata uwar mata. Kin ma raina ne wallahi Fatima, tunda nake ban taɓa yin kawar da muka kai lokacin da muka kai da ke ba, don ma bana ɗaukan iskancin su. Ke ma na rasa ma me yasa ma na kasa yin fushi da ke wallahi. Gashi ma ba wani haɗuwa kika yi ba ma, ba wani aji ne ma da ke ba. Abun ya bawa Fatima dariya sanda ta dara ta ce, ikon Allah, Ban taɓa jin an ce ban haɗu ba, bare kuma a ce ma ban da aji sai yau a wajenki. Wai ma Paris, a tunaninki kin fi ni aji da haɗuwa ne? Kina yaudaran kanki sosai ƙawata. Eh. Eh mana, kin haɗu, kina da aji, amma kina son kanki. Inda baki kai yarinya. Oh. Kina yaudaran kanki sosai ƙawata, eh mana, kin haɗu, kina da aji, amma kina son kai kanki inda baki kai ba yarinya da sauranki. Yanzu fa jin kanki kike kamar ma duk duniya ba wanda ya fi ki. Za ki je wani wajen ki ga what is called class da haɗuwa. Ƙila ma ba za ki sake buɗe baki ki yabi haɗuwanki ba. Ki je ki ga kyawawa kyawawa hajiyata. Za ki kalli yadda ake yin rayuwa. Za ki kalli yadda kyawu yake amsa sunansa. Fatima ta faɗa ne kawai don ta kular da Paris, amma ita kanta ta san ta ko'ina Paris ta haɗu. Ta fita kuma ta fita nesa ba kusa ba. Jos kawai ta faɗa mata ne domin ta nuna mata cewar akwai matsala. Ai kuwa Paris ta shaƙa oba ta ce, "Fatima, ya isa, ya ishe ki. Ya ishe ki haka, bana son iskanci da wulaƙanci, har ma kina ina ne ma ina miki za ki ma iya rabuwa da." Ai kuwa Paris ta shaƙa oba ta ce, "Fatima, ya ishe ki haka, bana son iskanci da wulaƙanci, kar ki ga ma ina nane miki ki ɗauka ma ba zan iya rabuwa da ke ba ne. Ya za ki dinga downgrading ɗina solo haka? Ki gaya min ma a gidan uban wa ma zan gama wanda suka fi ni haɗuwa da class. Wai har ma kina iya haɗa kaina ma da ke. Lalle ko ma ina jin baki ma kallon ba kya ma kallon kanki a madubi, ko makaho ma ya shafa ya san ma ba ajin mu ɗaya ba da ke Fatima. Wallahi kin ma mugun ɓata min rai." Dama Fatima ta san za a yi haka, ta yi murmushi ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci." Paris kyakkyawa mai jin mai aji wacce tafi duk matan duniya kyawu ta kuma fashewa da dariya. Ba yadda Paris ta iya, haka dai ta bi ta zuwa wajen cin abinci. Bayan sun yi oda an kawo musu abinci suna ci a hankali, babu mai yi wa wani magana daga cikinsu saboda dukkanin su ransu babu daɗi. Paris tana ganin Fatima ta gama raina ta, ta gama raina ta da za ta kwatanta kanta da ita, har ma tana cewa wai ta je ta kalli waɗanda suka fi haɗuwa. Ita kuma Fatima gani take kamar Paris ɗin bada da hali mai kyawu, tana son ƙasƙantar da mutum. Fatima tana da girman kai don son da son aji, sai dai kan bai kai kwatankwacin na Paris ba. Dan da suka haɗu da Paris sai ta saukar da nata ƙasa gaba ɗaya. Wasu mata ne su biyu suka shigo restaurant ɗin, akwai wajen zama sai dai kan babu empty table a wajen. Gurin su Paris ɗin suka nufa suka zauna. Paris ta ce, "What the hell is this? Duk wajen zaman nan ku rasa inda zai muku ku zauna sai nan wajen? Dalla malamai, ku tattara tsaminku ku bar wajen nan. Kuna warin talauci, za ku wani zo kusa da mu ku zauna, tsabagen iskanci da wulaƙanci." Ai da ƙarfi take magana babu shiri yaran nan suka tashi a wajen cikin kunya, da ke yaran sabbin zuwa ne irin JJC ɗin nan. New 100 level student. Ba su waye sosai ba. Kallo ya koma kansu, kunya duk ya biya kama su, jiki na rawa suka yi hanyar fita. Ta ja tsaki ta ce, "Wawaye talakawan banza da wofi kawai, kalle su don Allah, munana da su kamar ma a yanka a ɓoye wukan." Ta kuma jan tsaki ta ture abincin daga gabanta. Fatima da ke cin abinci ta cikin ta cika don tsabagen takaici, ko ɗaga kai ba ta yi ba don tsabagen haushi. Fara ta ce, "Kina ganin wasu munanan ƙazamai da suka zo suka zauna mana a wajen zama kuwa?" Abun nan dai kan akwai rikici. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke da wannan ɗin.